A kan So, shafi na 14. Agogon shi yake ɗaurawa. A cikin kanshi babu komai sai son barin ƙasar gaba ɗaya. Son ya bar komai inda ya kamata ya zauna daga farko, amma abin da yake so a zuciyar shi da kanshi ya sha bamban. A 'yan kwanakin nan mafarkan da yake sun yawaita, har idanuwan shi sun faɗa saboda ba shi da wata wadatacciyar nutsuwa. Komai baya masa daɗi, baya son zama shi kaɗai, don ma Lukman na hutu sai abin ya yi masa sauƙi. Gudun Hanif yake don baya son gaya mishi asalin abin da ke damun shi, ta ina ma zai fara ce mashi shi Fu'ad yau tunanin mace ya saka shi a gaba? Tunanin macen ma kucaka 'yar ƙauye. Abin da ɗan nauyin faɗa, tunda shi bai san me yasa ma yake jin abin da yake ji ɗin ba. Ji yayi an turo ƙofar haɗe da sallama, ya lumshe idanuwan shi ya buɗe su. Hanif ne ya nemi waje gefen gadon shi ya zauna. Kallon shi yake sosai, da ya soma damun shi saboda ya san zai karanci damuwa a fuskar shi, ya ce, "Na san ba fushi kake mun ba, avoiding ɗina kake, na kuma rasa dalili, me ke damunka?" Takalmin shi ya wuce ya ɗauka, ya dawo ya zauna yana saka socks. Ciki-ciki ya ce, "Ba abin da ke damuna, ka bar ni in shirya a nutse." Idanuwa kawai Hanif ya zuba mishi, yana ta kallon shi har ya ƙarasa shiryawa. Wata 'yar jaka ya ɗauka, hannun shi ya sa cikin gashin shi haɗe da faɗin, "Fuck this, language Fuad, language please." Hanif ya faɗi yana murmushi. Kai kawai Fuad ya jinjina, ya kalle shi ya ce, "Kawai wani abu ne yake damuna. Bana jin zan iya magana a kai yanzu, just drop it." Gira Hanif ya ɗaga masa yana kallon yadda yake kokawa da kalmar da zai faɗa. Da ƙyar ya iya cewa, "Please, just drop it." Miƙewa Hanif ya yi yana ‘yar dariya haɗe da faɗin, "Since you asked so nicely, mu je sai mu biya mu ɗauki Lukman mu raka ka." Bai ce komai ba ya buɗe ƙofar ya fita. Cije leɓe ya yi ya rufe idanuwan shi ya buɗe su da yake fassara baya son abin da ke shirin faruwa. Gaba ɗayansu suna falo tsaitsaye, Abba ne kawai baya nan. A taɓare ya ce, "Mama mana, me yaran nan suke yi?" Dariya suka yi gaba ɗaya, sun san baya son bankwana, inda za a bar shi zai sulale kowa bai sani ba. Fa'iza ta ce, "Da me ka gaya maka kama?" Hassan ya amsa da, "Bro ɗinmu za mu raka airport." Mama ya kalla idanuwan shi cike da roƙonta ta ce musu su yi zamansu. Dariya kawai ta yi. Ta ce, "Allah ya tsare, ya ba da sa'a, a duk inda kake addini da tarbiyyarka su zo farko Fu'ad. Kar ka zubda su domin ruɗin duniya." Fu'ad ya katsaita da faɗin, "Banda abokan banza, banda ɗauko al'adar da ba tamu ba, banda, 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 Mama, na haddace su duka." Hanif ya tallaɓe mishi kai, ya dafe yana faɗin, "Ouch, that hurt." Dariya suka yi gaba ɗaya. Dole ya yadda su Fa'iza suka bi shi. Lukman suka kira ya fito suka ɗauke shi shi ma. Har airport suka raka shi. Su Husaina na jero mishi tsarabun da suke so ya siyo musu. Ya amsa musu da sai ya kira mama ya ji suna ƙoƙari a Islamiyya da boko sannan. Bayan wata 2, Europe. Babu abin da ke taimaka masa sai bacci. Da hannu biyu yake tallabar mafarkanta yanzu, da kanshi yake fatan dare yayi ya kwanta bacci, inda babu su bai san yadda zai yi ba. Komai ya jagule mishi a watannin nan, komai yake yi kamar wanda aka yi ma caji, aka yi masa loading ɗin abin da ya kamata ya yi. Abinci ma timing ya yi ya sa a wayar shi, da ya ga reminder zai tura ma cikin shi komai ya samu ba don bakin shi na gane daɗin abin ba. Shi ba abokai yake yi ba, sai dai teammates kawai, maganar da ta wuce wadda ta danganci abin da yake tara su ba ta haɗa su. Sai ya wuni bai ce ma kowa komai ba, fuskar nan a daƙune, ba mai shiga harkar shi kamar yadda baya shiga ta kowa. Da niyyar shi sai yayi wata 6 zai je gida kwana 2 ya zo, amma sam ya ga ya kasa. A daddafe yayi wata 2n nan, tiket ɗin shi da ke kan gado ajiye yake kallo. Yana son da duk wani sauran ƙarfin da yake da shi ya yi faɗa da son zuwa gidan da yake yi, da duk numfashin da yake shaƙa yana jin yadda komai ke ruguje masa. Yana so ya ganta, in bai ganta ba zai iya ƙarasa gigicewa. Yana da wasa cikin sati 3 masu zuwa da zai iya zama sillar ci gaban shi. Ba zai iya yin shi cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da yake so ba in har bai je ya ganta ba. Tun da ya tashi damuwa labarinta kawai yake ji. Sai yanzu ne ta iso inda yake. Tun da ya tashi ƙunci Nisantar shi yake yi, amma yanzu ya samu wajen zama tare da shi. Tun girman shi yake ɗauka an damƙa mishi ikon tsara rayuwar shi yanda yake so. Yanda ya zana ta shine zai kai shekara 28, zai samu yarinya mai zurfin karatu wadda za ta dace da tsarin rayuwar shi ya so. Zai aure shi, zai auren shi babu wata damuwa. Za su yi rayuwar shi daga shi sai matar shi. Zai rayuwar shi da abu biyu ne, zuciyar shi za ta ƙaunaci abu biyu ne kawai, daga ball sai matar shi. Ba shi da wajen ajiye wata damuwa. Bai san ya aka yi ƙaddara ta yi masa wannan kamun ba. Bai fahimci asalin abin da yake ji ba sai jiya da yamma da ya zauna yana kallon wani fim Heartbeat tukunna. Abin da ke faruwa da shi shine yake faruwa da guy ɗin ciki. Sun kira abin da yake ji da so. Sai dai bai taɓa ɗauka cewar a kan so zai ji ya rasa farin cikin shi ba. A kan so zai kasa walwala. A kan so zai ji ya kasa sakewa ya yi ball da ya taso da ita a zuciya tun yarinta. Wani numfashi ya ja ya sauke haɗe da miƙewa ya gama tsaida magana gobe zai bi jirgin ƙarfe 8, don haka ya fita ya ga ko zai samu abin da zai sai masu Fa'iza. Don Allah ku samo min lafiya Lami. Mutum ba shi da ikon ya yi shiru sai kun dame shi da baƙar tambaya. Safiya ta ƙarasa maganar tana zabga wani tsaki. Su Lami kam kallon juna suke saboda sun rasa kan Safiya a watannin nan. Ta canza gaba ɗaya, abu kaɗan za ka yi mata sai ta hauka da faɗa. Sam ba halinta ba ne. Safiya na da fara'a da haƙuri. Su za su iya cewa abin da duk ya ɓata mata rai ba kaɗan ba ne. Amma yanzu kullum cikin ƙunci take. Babu fara'ar nan ga wata rama da ta yi. Takan ga kuskure a duk wata magana da za su yi mata. Wani hawaye suka zubo ma Safiya ta sa hannu ta goge su. Cikin tashin hankali Lami ta ce, "Subhanallah, Safiya ki yi haƙuri, wallahi ba nufin mu ɓata miki rai har haka ba. Muna tambaya ne kawai don mun damu." Jummai ta dafa ta ta ce, "Abin da Lami ta faɗa gaskiya ne. Ba mu saba ganin ki haka ba shi sa muke tambaya." Wasu hawayen ta ji sun sake zubo mata. Ita kanta halayyarta ta dame ta, sai dai ba ta da yanda za ta yi. Cikin sanyin murya ta ce, "Kar ku damu, ba ku kuka ɓata min rai ba, abin da ke damuna ba shi da alaƙa da tambayar ku." Fuskokinsu suka nuna alamar jin daɗi ba su suka ɓata mata rai ba. Suna gudun tambayarta ko menene. A haka malamin hadith ɗinsu ya shigo. Ana ta karatu, Safiya hankalinta na wani waje daban. In za ka yanka ta, bata san me suke faɗa ba. Wannan abin da ɗaya same ta ya ishe ta, ba ta da damar wani ƙwaƙƙwaran motsi sai ta ji shi manne da ita. Wani irin mannewa ya mata da za ta iya rantsewa tana jin danƙonta har a fatar jikinta. Da dare mafarkin shi, da rana tunanin maganganun shi, a zuciya fatan sake ganin shi tunda tana son fitar da shi ya ƙi faruwa. A kwanakin nan abin ya ƙara taɓarɓare mata. Ado ne a tsaye gabanta, amma fuskar Fu'ad take gani cikin tashi. Magana zai mata muryar shi take ji. Tun Inna na tambayar ta me ke damunta har ta gaji ta haƙura. Wani lokacin in tana kwance shiru takan ji Inna ta shigo ta taɓa jikinta ta ji ko bata da lafiya ne. Ta kasa dainawa. Tana son ta tsaida komai ko don mahaifiyarta da ta damu da ganinta haka. Bata san ta ya za ta faɗa da abin da ya fi ƙarfinta ba. Abin da ko ɗan yatsa ba za ka iya ɗaga masa ba balantana ka yi tunanin yaƙi da shi. Ta bar ma Allah komai, shi ya ɗora mata koma menene kuma shi yake da ikon yaye mata. Hassan na zaune shi da Husaina suna kallon wrestling a New World Cinema suna ta gaddama da suka saba. Hassan ya ce, "Yarinya ki yi haƙuri kawai, ba fa yanda John Cena zai yi da 'yan Shield." Hararar shi ta yi ta ce, "Ai dan suna da yawa ne shi yasa, in ba tsoro ba a yi da ɗaiɗaya mana." Amsa zai bata suka ji sallama. Da gudu suka tashi suka rungume Fu'ad saboda ba su zata shi ba. Da gudu Husaina ta ruga tana kiran Mommy da ta zo ga bro ya dawo. Hassan kuwa yana tsaye yana kallon shi sosai saboda tun da ya tashi bai taɓa ganin fuskar Fu'ad da gashi ba. Ban da kanshi Baya tara gashi ko ina, amma yau fuskar shi cike take da gashi, da alama rabon da ya aski tun sanda zai tafi. Don ko gashin kanshi haka yake. Ya ƙara yawa sosai ga babu ko gyaran fuska, sai ya ga duk ya canza masa. Da sauri mama ta fito cikin farin ciki ta ce, "Fu'ad, zuwa babu sanarwa haka?" Da murmushi ya ce, "Ni ma fa ban san zan zo ba, wai na samu kwana 4 ne shine na ce bari in zo in yi su a gida." Kallon shi take ita ma, da damuwa a fuskarta ta ce, "Ai kam gara da ka zo, duk ka canza Fu'ad, ji fuskarka, wai me ke damun ka ne haka?" Ya ji daɗin Fa'iza da ta fito tana faɗin, "Wo bro, kai ne haka kwasam? Na gaji fa, bara in ɗan watsa ruwa," ya faɗi. Hassan ya karɓi akwatin shi ya hau masa da shi sama. Ba ɓata lokaci shi ma ya bi bayan shi, sai da ya yi kiran Lukman a waya bai ɗaga ba, ya yi tunanin ko yana da lectures ɗin Asabar. Text ya mishi sannan ya shiga wanka. Yana fitowa ko mai bai shafa ba ya sa wani tricoter loose da hoodie. Kwanciya ya kan gadon yana jin wata nutsuwa da bai san ta inda take fitowa ba. Kiran Lukman ya shigo ya ɗaga wayar yana faɗin, "Don Allah ka zo mu yi magana." Lukman ya amsa shi da, "Ka zo school ka ɗauke ni, mota tana wajen gyara." Bai musu ba ya katse wayar yana sauka falo. Mama ta ce masa, "Ka zo ka ci abinci." Yana tafiya ya ce, "Sai an jima tukunna. Bari in zo mama, ba daɗewa zan ba. Allah ya tsare." Ya amsa da amin yana ficewa. "Me ke damunka?" Shi ne kalmar farko da Lukman ya furta masa yana kallon shi. "Safiya," ya amsa mishi yana jingina da mota. Shiru Lukman ya yana dakuna fuska da alama yana tunanin ya taɓa jin sunan nan, amma ya kasa tuna ko a ina, don haka ya ce, "Wace ce Safiya?" Wani kallo Fu'ad ke masa da ke tambayar yana nufin bai gane ta ba. Hakan ya fahimta ya sa shi cewa, "Ni ya zan in gane ta?" Bayan da zai yi ne shi yasa zai faɗa ma Lukman, amma har ya fara hango kalar iskancin da zai masa. Muryar shi can cikin maƙoshin shi ya ce, "Safiya ta Bichi." Ƙwalo idanuwa Lukman ya yi kamar wanda aka gaya ma an sace motar da ya kai gyara. Safiya da ka kulle ma iyaye? Kai Fu'ad ya ɗaga masa, shiru Lukman ya yi kamin ya ce, "Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar." Da mamaki Fu'ad ya ce, "Kabbarar me kake kuma?" Jinjina kai Lukman ya ce, "Ina miƙa yabona ga Ubangijin da ke da iko da dukkanin halitta, Ubangijin da ya dasa maka zuciyarka yake kuma iko da ita." Kawai Fu'ad ya faɗi yana kau da kai gefe, don ya san gaskiya ne kalaman da Lukman ya yi. A 'yan kwanakin nan ya gane shi ba komai ba ne, ni ban san ya zan yi ba. Kallon shi Lukman yake don har lokacin mamaki yake, rayuwa kenan. Ba wai don ya fi ƙarfin Safiya ba, shi ba mai cika baki ba ne ba, amma Fu'ad da Safiya wani haɗi ne da ƙwaƙwalwar shi ba za ta ko iya ɗauka ba. "Wallahi abin nan ya mun girma Fu'ad, na rasa ta ina zan fara ko kuma me zan faɗa. Ni kawai ina so in ganta ne, shi ne kawai abin da ya dawo da ni, ko ban mata magana ba Lukman." Sauke ajiyar zuciya Lukman ya ce, "Mu je ka aske wannan fuskar ka ɗan nutsu tukunna mu yi magana." Girgiza kai Fu'ad ya yi, "Ba aski nake buƙata ba, nutsuwata za ta samu idan na ganta ne kawai." Wani abu Lukman yake ji da ba zai fassaru ba, gaba ɗaya lamarin duniya ya ƙara tsorata shi. Kalli yadda lokaci ɗaya Fu'ad ya birkice, wato mutum ya ji tsoron Allah duk inda yake, ka gode masa in yana tallaɓa maka. Za ka gane kai ɗin ba komai ba ne lokacin da Allah ya saukar maka da ƙaddarar da za ta birkita maka lissafi cikin ƙanƙanin lokaci. In kana so ka ganta, sai ka aske wannan gashin Fu'ad. Baya son yawan surutu da jan magana, don haka ya zagaya buɗe mota ya shiga ya bar ma Lukman wajen zaman direba. Har suka je shagon mai aski ba su ce komai ba, kowa da abin da yake sakawa a zuciyar shi. Aski aka yi mishi har ya ɗan nutsu, sai dai askin sai ya fito da ramar da ya sosai. Daman shi ba wata ƙibar kirki ba, farin ne kawai sai dogon hanci. Suna mota ne ya ga Lukman ya ɗauki hanyar gida. Ya haka kuma Lukman? Kallon shi ya ɗan ya mai da hankalin shi kan tuƙin da yake yi. "Ai dai ka bari in ci abinci in watsa ruwa mai sallar azahar ko?" Haɗa fuska Fu'ad ya yi. "Ni da mun tafi yanzu, ni ba ma na jin yunwa." Shiru Lukman ya yi mishi, ya bar shi ya ji da abin da ke damun shi ma. Ya ga alamun Fu'ad ɗin so yake ya rage damuwar da ke ran shi ta hanyar jan shi da rikici. Dole ya haƙura suka je gidan su Lukman, ya yi wanka ya fito, bayan da bai yi da shi ba su ci abinci ya ce baya ci.
Jiran shi dai yayi ya gama ci, tare suka yi alwala suka fita masallaci. Suna dawowa sallar azahar Lukman ya tuƙa su zuwa Bichi. Da duk kusancinsu da Bichi da yawaitar ƙarin bugun zuciyar shi, Lukman kanshi da yake gefe sai yanzu yake ganin tsantsar wautar da suka yi. Yana ganin lokacin da Fu'ad zai san menene rayuwa yayi, lokacin da zai girbi abin da ya shuka. Sai wani tausayin shi ya kama shi saboda ya san ko ba su raba wannan abin tare ba zai samu nashi kason. Fu'ad kam ya rasa inda tunaninsa ya kamata ya tsaya. Ya rasa me ya kamata ya ji. Ya ɗauka farin ciki shi zai dawo daga lokacin da suka ɗauki hanya, amma sai ya ji bambancin haka. Sai ma da ya ga suna cikin garin Bichi, ya ga motar ta yi kwana zuwa layin su Safiya. Ya ga da gaske shi ne a cikin garin Bichi, shi ne ya zo ganin Safiya. Lokaci ɗaya wata fargaba da tsoro suka shiga mashi zuciya.